A yau zan yi bayani akan babban tumbi. Ku sani cewa kowane mutum ai yana da tumbi, amma muddin tumbin nan ta zama babban tumbi, tana da hatsari sosai, tana kawo cututtuka da yawa wanda kowane mutum ya kamata ya san irin hatsarin da yake ciki in yana da babban tumbi. To menene babban tumbin nan? Muddin ka yi amfani da tape, ka duba waist ɗinka ya fi 102, namiji kenan, kana da babban tumbi. Na mace kuma in kin gwada waist ɗinki ya fi 88, kina da babban tumbi. To mene damuwan babban tumbi? Babban tumbi tana zuwa da damuwoyi da yawa. Tana cikin abin da take sa mutum hasarin samun ciwon shuga, tana cikin abin da take sa mutum hasarin hawan jini, uric acid ɗinka yayi sama sosai, hasarin samun damuwa da hanta, kamar kuna jin ana faɗa fatty liver, wato ana samun kitse a cikin hanta. Yana cikin hasarin mata, ka ga na mace ta samu abin da ake kira PCOS, polycystic ovarian syndrome, sai ka ga na mace ta gagara aihuwa. Yana cikin abubuwan da suke kawo ciwon daji iri-iri wanda ake gani a mata da wanda ake gani a maza. To mene yake kawo babban tumbi? Na ɗaya shine in mutum baya cin abinci akan kari, kana yawan cin zaki, kana yawan cin abun da aka soya, kana cin abinci da yawa. Duk wannan suna cikin abun da suke kawo babban tumbi. Baka motsa jiki akalla sau 5 a sati, kullum wuri ɗaya, ga kallon TV sai taɓa waya. Waɗansu kuma a zuriya suna da wannan hasarin kiɓa. In ka san cewa a zuriya kana cikin wannan hasarin, dole ka yi taka tsantsan irin rayuwan da za ka yi. Don haka shawara na shine, don a rage wayannan hasarin, dole a ɗauka mataki. Babban tumbi ba alaman jin daɗi ba ne, cuta ne. Don haka dole ne a kiyaye abin da ake ci, a motsa jiki. Wanda suke da shi a zuriya, dole ka yi taka tsantsan. In waɗansu suna lura da kansu, a ce a basu 8 over 10, kai sai ka yi 10 over 10 don rage nauyi har in kana da nauyi a zuriya. Rage kiɓa har in kana da kiɓa a zuriya yana da wahala an haɗa da wanda baya da shi a zuriya. Ina da fatan kun gane cewa babban tumbin nan ba lafiya ba ne, cuta ne.